Zallar aiki wani abu sai CNSP. Wannan sanan da muke gani wata katafariyar ma'aikata ko cibiyar busar da sussukar shinkafa da ake shirin fara aikinta a region ɗin Difa. Kowa ya sani ƙasar mu muna cikin wani yanayi na gina ƙasa da kuma samar da wadataccen abinci a ƙarƙashin jagorancin mai girma General Darme Abdulrahman Tchiani, wanda ake yi a sassa daban-daban na faɗin ƙasar. Samar da wurare, gonakai, ma'aikatu ko kuma inda za a ringa samar da shinkafa a cikin ƙasar. Shine aikin da shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani ya bama gaba. Wato darakta ko kuma mu ce DG na ma'aikata ta samar da abinci ko kuma ma'aikatu na kamfanoni na ƙasa wanda suke da alaƙa da busar da shinkafa da sussukarta da ma sanya ta cikin bahu domin inganta ta. Shine ya bayyana ma duniya kan cewa a halin yanzu a region ɗin Difa ana nan ana shirya wani katafaren aiki na musamman ko kuma mu ce aikin da zai sanya ƙasar mu ta ƙara ƙaimi ko kuma mu kai wani mataki na samar da abinci. Kasantuwar abincin da ake nomawa ko shinkafar da ake nomawa a ma'aikatan sussukar shinkafa na faɗin ƙasar ana samun cunkoso. Wannan ne dalilin da ya sanya gwamnatin ta ce ba shakka to za ta ware kuɗaɗe masu tarin yawa domin samar da wata sabuwar cibiya ta sussuka da busar da shinkafa da ma sanya ta a wurare na musamman wanda za su taimaka a inganta rayuwa a cikin ƙasar. Wannan babban dalili ya sanya shugaban ƙasar General Darme Abdulrahman Tchiani ya ba da umarni cewa nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a ƙaddamar da wannan aikin. Kamar yadda aka bayyana dai, kimanin ton 20,000 ne da ake nomawa a shekarun da suka gabata a cikin ƙasar mu jamhuriyar Nijar, amma a halin yanzu shekara ɗaya da ta gabata ko kuma ce shekaru 2, shekara waccan da kuma wannan shekarar, adadin da ake nomawa ya linka ya rubunyi, wanda har zuwa wannan lokaci ma'aikatan sukar shinkafa na ƙasar suna fuskantar cunkoso da kuma yawaitar kayan aiki ko kuma yawarta aiki, wanda a halin yanzu an bayyana cewa ma'aikatar tana aikin awa 24 cikin 24, wato ya kasance cewa ma'aikata kala biyu ke da akwai wajen yin aiki. Ya kasance ma'aikatan sahe su hau na marice ko kuma na dare su ma su zo su hau nasu aikin. Wannan dai ya tabbatar da cewa manoma sun amsa kiran shugaba kuma sun yarda su ba da lokacinsu da duka abin da suke da shi wajen ganin cewa ƙasar mu ta fita daga cikin duk wani cunkoso ko kuma karamcin abinci da muke fama da shi, ba don komai ba domin albarkar da Allah ya ba mu a cikin ƙasa ko kuma a cikin ƙasar mu gabaki ɗaya na ƙasa mai albarkar noma. DG na ma'aikatu ya bayyana cewa babban abin farin ciki ne samun wannan matsayi, kuma ba komai ba ne ba dan shugaba ya ba da umarni na a buɗe wannan ma'aikata ko kuma sabuwar cibiyar sassakar shinkafa. Wannan dai yana ƙara nuni da cewa shugaban alƙawarin da ya ɗauka na fitar da ƙasar daga cikin yunwa wannan yana kan bakin shi. Haka zalika shugaban ya bayyana aniyar shi na bunƙasa wannan ma'aikatu domin ya yi lissafi ya ga irin guraben da yake cikewa na ɗaukar dubban matasa wajen aikin wannan. Kuma wannan zai ƙara sanyawa ma'aikatu ko kuma matasa masu zaman kashe wando su samu gurba na cikewa ko kuma a samu gurban da za a cike da matasa namu na ƙasa su samu aikin yi. Baya da haka ƙasar mu za ta ƙara wato za ta kusa daga matsayi ko matakin da take na matsayinta na ƙaramar ƙasa ko matashiyar ƙasa mai tasowa wajen samar da abincin da al'ummar ƙasar za su buƙata. An bayyana cewa nan da shekara 2 ko kuma nan da shekaru 3, wato 2029 ko kuma zuwa 2030, idan abin ya makaru, ƙasar mu za ta kasance cikin ƙasashen da ake fitar da abinci, domin a yanda aka buga alƙalmuna wato aka buga alƙalma ƙasar za ta ringa noma abincin da ya gagari 'yan ƙasar su ci shi. Wannan ba abin mamaki ba ne idan muka diba da yanda 'yan ƙasar suka ɗarma ɗamarar yin aiki kuma ake ci gaba da inganta gonakai. Baya da haka shugaban ya bayyana cewa insha Allahu za a ci gaba da samar da mata wato samar da kayayyaki na aiki irin na zamani da kuma sauƙaƙa ma al'umma abin da za su buƙata, musamman mataki. Ita dai sabuwar ma'aikata ko katafariyar ma'aikata mai zubi da ƙira irin na zamani, aikin ta nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a fara shi, kamar yadda DG na ma'aikatar ta ko kuma na kamfanonin ya bayyana. Saboda haka wannan katafaren aiki ne, muna fata nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan wannan aiki kamar yadda aka bayyana shi a zane za ya kasance a aikace domin al'umma su gani su shaida. Ba sabon abu ba ne gwamnati ta bayyana cewa za ta yi abu cikin ƙanƙanin lokaci ta yi, wani lokacin ma kasancewa yake abin ya zo ma mutane a shammace ko kuma har a kammala aikin ba tare da al'umma sun gane ba.
Musamman ma idan muka diba yanda ma'aikatu ko kuma ƙungiyoyi daban-daban na ƙasar, musamman ma masu kula da cimaka, suke yin aikin da ya kamata wajen ganin an fitar da ƙasar daga cikin yanayi na yunwa. Aiki dai sai da kayan aiki, kuma al'ummar Nijar sun ɗarma ɗamarar yin aiki, babu lokacin hutawa. Shugaba kuma a shirye yake ba da kowane irin gudunmawa ko kuma goyon baya domin ganin an fitar da ƙasar daga cikin ƙangi na yunwa da kuma dogaro da kai, musamman ma akan abin da ya shafi cimaka. Kamar yadda muka bayyana muku, wannan aiki ne za a yi shi a ƙarƙashin jagoranci ko kuma a ƙarƙashin umarnin shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani. Kuma hikima ko dalilin da ya sanya za a yi wannan aiki shine kasantuwar cewa kamfanoni ko ma'aikatan tace shinkafa ko sussukar shinkafa na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar aiki ya musu yawa saboda irin noman da al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar suke yi, kuma wannan zai ƙara farkar da matasa ko kuma manoma akan su ci gaba da buɗe, wato su ci gaba da baza capacity wajen yin noma tukuru ba tare da fuskantar kowace irin barazana ba ko kuma karamci ko kuma wasu halhalu makamantan wannan. Aiki sai da kayan aiki. Muna fata shugaba zai ci gaba da bunƙasa ƙasar mu ta fannin noma da ma wasu fannoni wanda suke da alaƙa da al'amari na ci gaba da wadatar da al'umma. A ci gaba dai da inganta ƙasa da kuma samar da kayayyakin da al'umma za su buƙata domin dogaro da kai, a jihar Maraɗi kuma an buɗe wata sabuwar ma'aikata ko kuma mayanka ta irin ta zamani. Wato dai ita wannan mayanka ta sha bamban da irin mayankan da muke gani a cikin ƙasar mu. Ta kasance mayanka ce ta musamman mai ɗauke da abubuwa irin na zamani, wanda husahohinta ko kuma yanda aka yi mata tsari ya sha bamban da yanda muka saba ganin mayanka. Mayanka ce mai girman gaske wadda za a ringa sarrafa nama sarrafawa irin ta zamani, kuma a yanka shi cikin tsafta ba tare da ana ta'ammali da wasu cututtuka ko kuma wasu ƙwayoyin cuta wanda suke sawa al'umma suna kamuwa da cututtuka da rashin lafiya. Wannan dai an buɗe ta ne a jihar Maraɗi kamar yadda aka bayyana, kuma ta kasance tana da ɗakunan sanyaya nama ko kuma ɗakunan ajiya nama kai tsaye. Kamar yadda muka sani dai, a cikin ƙasar mu ƙasa ce wadda alhamdulillahi akwai manoma ko kuma haka zalika kuma akwai makiyaya. Saboda haka akwai wadatar abinci, abincin da ƙasar mu take buƙata. Sai dai masu yanka nama ko kuma ma'abota sai da ɗanyen nama da ma wato nama na amfani na yau da kullum suna fuskantar barazana ta ɓangaren inda za su ringa ajiye abinci ko kuma su ringa ajiye nama idan sun yanka, wanda hakan yasa suke fuskantar barazana sosai da sosai, har ma kuma suke amfani da wannan damar wajen sun lalata abinci ko kuma sun yi mashi ajiyar da bata dace ba. Amma a halin yanzu wannan gidan sanyayawa ko kuma mayankar, kai tsaye idan ka je kai cinikinka ko kuma ka zo ka yanka abin da baka siyar ba, to ba shakka zaka kawo nan a ajiye maka ba tare da fuskantar wata barazana ba. Babban wuri ne wanda yake da inganci, har ma kuma akwai masu kula da wannan bangarori domin tabbatar da cewa an tsabtace shi ba tare da ya yi ta'ammali da wasu ƙwayoyi ko kuma wasu cututtuka sun zo sun shiga cikin naman da al'ummar suke amfanuwa da shi yau da kullum ba. An bayyana cewa wannan aiki dai shi ma aiki ne wanda a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani, kuma an yi wannan aiki ne a Maraɗi saboda Maraɗi ta kasance daga cikin cibiyoyi na kasuwanci na ƙasar, kuma al'ummar Maraɗi suna daga cikin wanda 'yan kasuwar Maraɗi suna daga cikin al'ummar da suke fuskantar ƙalubale ko kuma ƙaramcin wurin ajiyar abinci ko kuma nama. Wannan shine babban dalilin da ya sanya aka zaɓi a region ta Maraɗi wajen yin wannan al'amari. Wato ministan noma da kiwo ya bayyana farin cikin shi bisa wannan aiki da aka kaddamar a hukumance, kuma ya tabbatar da cewa wannan abu zai faranta ran ma wato ma'abota yankan nama a cikin ƙasar, kuma ya tabbatar da cewa wannan abu ne wanda zai kawo ci gaba kuma zai tsabtace rayuwar al'umma, kuma zai kawo sauƙi akan malata malatan da ake ci cikin naman da ake ajiya ko kuma ake yi mishi ajiyar sakaci a cikin ƙasar. Saboda haka abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma ana fata makamantan wannan cibiyoyi za a yawaita su a cikin ƙasar ba don komai ba domin amfanuwar al'umma da kuma ganin cewa mun wato duk wasu 'yan kasuwa sun daina fuskantar makamancin wannan ƙalubalen a cikin ƙasa baki ɗaya. Saboda haka aiki an ƙaddamar da shi, yanzu abin da ya rage kawai a ci gaba da aiki a hukumance, ko kuma ma mu ce wato za a fara aiki a hukumance a sabuwar mayanka wadda aka samar a Maradi. Saboda haka al'umma ma'abota yankan dabbobi, al'amari ne wanda ya shafe ku. Muna farin ciki kuma muna fata za a ci gaba da inganta wannan abubuwa ɓangarori daban-daban domin ci gaba da kuma inganta rayuwar al'ummar mu na ƙasar mu Jamhuriyar Niger. To kasantuwar cewa da sauran lokaci ko kuma muna da wadatar lokaci, za mu yi amfani da wannan damar wajen gabatar muku da bidiyon wato Malam Muktar akan wasu kalamai masu mahimmanci gare mu da ma ƙasar mu gabaki ɗaya domin mu saurara mu ƙaru.